Ana cikin wasu kwanaki da al'ummar musulmi suke musayar lumfashi game da hukuncin yin bikin Maulidi a wannan watan na Rabi'ul Awwal. Mufti Menk malami ne daga cikin malaman addinin Musulunci waɗanda suka shahara wajen kira zuwa ga wannan addini tare da wa'azuzzuka masu daɗi cikin harshen Turanci. Kowa da kowa yana sauraron wa'azinsa, ɗan Izala da ɗan Tijjaniya da ɗan Ƙadiriya har ma da ɗan Shi'a. An tambayi Mufti Menk game da lamarin bikin Maulidi wanda al'ummar musulmai suke ta gumurzu a cikinsa. Sani Habib Muntari ya fassara jawabin Mufti Menk yayin da yake ba da amsar waccan tambaya. Mufti Menk yake cewa, Bismillah, a cikin kwanakin nan da suka gabata, na samu saƙonni da yawa masu tambaya akan shin yin maulidi halal ne ko haram. Don haka na yanke shawarar raba tunanina akan hakan. Malaman Musulunci sun yi saɓani kan wannan lamari. Wasu sun ce yin bikin halal ne, yayin da wasu kuma suka ce haramun ne. Gaskiya ita ce, babu wani daga cikinsu da yake ji kai tsaye daga bakin Annabi ko daga Alƙur'ani cewa yin maulidi halal ne ko haram. Duk malamai suna amfani da ijtihadi ko ijma'i don kafa hujjojinsu. Don haka ga wani kamar ni ko ku wanda ke tsakiya kuma ba zai iya fahimtar wani ra'ayi yayi ba, ga dabaru mai sauƙi. Ku tambayi kanku waɗannan tambayoyin sannan ku tantance da kanku. Ba lallai ne ku zama mufti ko shek ba kafin ku iya sanin amsar. Ko da jaki daga daji ya san abin yi a nan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu tsawon shekaru 63 a wannan duniya. Shin ya taɓa yin bikin ranar haihuwarsa? Amsa, a'a. An saukar da Alƙur'ani na tsawon shekaru 23. Shin Allah ya manta da saukar da ayar da ke umarta Annabi ko musulmai da su yi maulidin manzansa? Amsa, a'a. Abubakar, Umar, Usman da Ali su ne mafifitan mutane da suka taɓa rayuwa bayan Annabi. Sun fi son Annabi fiye da kowane mutum da ya mutu ko yana raye. Shin akwai wani daga cikinsu da ya yi maulidin manzon Allah alhalin yana raye ko ya rasu? Amsa, a'a. Fatima ta rayu tsawon shekaru a lokacin rayuwarta. Ko sau ɗaya ta yi bikin ranar mahaifinta? Kuna son Annabi fiye da Fadima? Alhassan da Alhussaini, jikokin manzon Allah guda biyu, sun rayu tsawon lokaci bayan rasuwar kakansu. Shin sun taɓa yin maulidin manzon Allah sau ɗaya? Amsa, a'a. Bayan Alƙur'ani, Sahihul Bukhari shine littafin da ya fi kowane littafi inganci a Musulunci. Shine mafi girman hukuma har zuwa maganar Annabi da ayyukansa. Shin a ciki ko a ina Imam Bukhari ya ambaci maulidi? Amsa, a'a. ‘Yan uwa, waɗannan tambayoyi ne masu sauƙi kuma ban yi bayani ba. Za ku iya duba kowane littafin tarihi ko hadisi kuma za ku tabbatar da shi. Babu wanda ya ambaci inda Annabi ya yi bikin maulidi, hatta Allah bai umarci wani daga cikinsu ya yi bikinsa ba. To ku suwaye za ku ce mana an rubuta mana maulidi? Daga ina kuka samu takardar? Shin kuna son manzon Allah fiye da Allah? Kuna son manzon Allah fiye da abokansa sahabbai ko ‘yarsa ko jikokinsa? Dan me kuke gabatar da ibada bayan manzon Allah ya riga ya ce, a yau na kammala muku addininku kuma na cika ni'imata a kanku kuma na yarje muku musulunci a matsayin addini? Suratul Ma'ida aya ta 3. Ma'ana musulunci ya cika. Yaushe kuka fara samun ayoyi daga Allah? Zan karkare da hadisin Annabi da cewa ka bar abin da ke sanya maka shakku ga abin da baya sa ka shakku. Imamu Tirmidhi ne rawaito wannan hadisi. Allah ya shirye da mu baki ɗaya ya kuma kare mu daga waswasi na shaiɗan.